Mutum zai bar inda yake ganin an san shi, ya je inda yake ganin ba wanda ya san shi, ya ci duniyarsa da tsinke. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Ai duk abin da kake yi na zunubi, Allah ya isa a matsayin mai cikakken sanin abin da kake aiwatawa. Kakka wahalar da kanka. Mutanen da kake guje musu ba su da aljannan da za su saka, ba su da wutan da za su saka. Mai wuta, mai aljanna kuma ba yanda za ka yi ka ɓuya bai ga abin da kake aiwatawa ba. Wani ana cewa cikin abin nan, wani babban abin nan, ɗan fashi mai ta'adi a doron ƙasa, yana ɓarna, yana kisan kai, yana sauransu. Saboda haka wataran wani bawan Allah sai ya haɗu da shi, sai ya ce, wani, kaga abin da kake yi ɗin nan, akwai wato abin da malam ba za wuce zai ce dafa iko, zo in baka wani abin da za ka samu kariya. Ce kaga yanzu ka buwaye kowa a doron ƙasa. Ya ce eh, ba wanda ya sai ya kama ka, saboda iya abin da Allah ta'ala ya baka na aron lokaci da iko. Ita amma abin da nake jiya maka, kaga bayan ka mutu akwai mala'iku fa, akwai wuta, akwai azaba. Yanzu abin da ya rage, zo in baka garkuwa da zai kare ka daga na kabari da na me da na wutan jahannama. Kaga shikenan ya samu kariya. Sai ya ce je ka sami, zo ka same ni. Sai ya same shi, sai ya ce to abin da za ka yi shine, duk lokacin da kake so ka yi wannan aikinka na ta'addancin, abin da nake baka shawara, abu na farko da zai sa ka kuɓuta daga azabar kabari da kuma azabar jahannama, ka yi saɓon Allah nan a inda Allah ba zai ganka ba. Ka je ka yi saɓon inda Allah ba zai ganka ba. Ce to, ya ce ai malam, wannan ba zai yiwu ba. Ai wakafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira, ai ana kallo na duk inda nake. Yace wannan ba zai yiwu ba. Yace to kaga in dai Allah ya ganka kuma kaga zaka sha wahala. Yace to shikenan, ga abu na biyu, abinda zaka yi, duk lokacin da zaka yi saɓon Allah, to ka samu wani guri daban, kakka yi saɓon Allah a ƙasar da Allah ne ya halicci ƙasar. Yace saboda ai ka jawo wa kanka bala'i mai Allah ya halicci ƙasa, ka rayu a kan wannan ƙasan kuma ka saba wa Allah. Yace ka nemi wani gurin ka rayu. Ce malam, wannan ba zai yiwu ba. Yace to saura maka guda biyu, in dai guda biyun nan suka rage ba su yi ba, ka za a samu matsala. Guda biyu kenan baka samu ba, saura guda biyu. Yace na uku, abin da za ka yi, tunda a duniyan nan Allah ya baka wannan ƙarfin, ka buwayi kowa, ka fi ƙarfin kowa, to ka ƙi komawa lahira. Idan mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukan ka, ce ba za ka je ba. Ce saboda in dai ka kuskura ya ɗauke ka daga duniyan nan da kake da izzan kan nan fa, to abin ba zai yi kyau ba. Ce ai wannan ba zai yiwu ba. Ce tsora maka abu guda ɗaya da zai sa ka kuɓuta. Yace a gobe kiyama idan Allah ya ce khuduhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Idan Allah ya ce mala'iku su kama ka, su daure ka da kaca, su jefa ka cikin wutan jahannama, ita yanda kake ka buwayi kowa a nan, ka buwayi mala'iku a ranar. Ce wallahi malam, ba zai yi ba. Ce to in dai duk wannan ba zai yi ba, abin da ya fi maka sauƙi shine kamar sabon Allah, shine last option ɗinka. Saboda haka wakafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Kakka yi wayo wai ka je ka buya kana sabon Allah, ka je inda ba san ka ba, ka san cewa Allah mai ganin ka ne. Shine Allah ta'ala ya faɗa a nan, waɗanda suke wancan sabon Allah, ai wasu saɓoye suke yi, amma Allah ya halakar da su. Wasu su ai suna tunanin cewa sun fi ƙarfi ne, Allah ya san da su, ya halakar da su. Allah ta'ala ya sa mu dace.